Ashe za mu ga juna, littafi na 71. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ashe za mu ga juna, littafi na 71. Littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda wata mata da suke kama da ita ne ta shigo ɗakin, amma tsabar yadda take tunani bata ma san ta shigo ba, sai faman Safa da Marwa take yi. Jifa jifa kuma tana kallon wayarta da ke kan gado, amma shiru. Girgiza kai matar ta yi kafin nan ta riko ta. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Salsabila, wai me yasa kike son ɗaura wa kanki damuwa ne akan abun da ba za mu iya ba? Kina da hankali kuwa? Ki rasa wanda zaki faɗa soyayyarsa sai ɗan ta'adda, ɗan kidnapping? Kina cikin hayyacinki kuwa? Kallon mamar tata ta yi kafin ta fashe da kuka ta rungume ta, ta soma cewa, ma ba laifina ba ne, Allah ne ya ɗaura min son sa. Wallahi ma in ba da shi ba ba zan iya rayuwa ba, shine numfashina. Duk wani hanyar da na san zan bi domin sake kallon sa na bi, amma ko mai kama da shi ban kuma gani ba. Ma ku taimaka min, wallahi zan iya mutuwa akan shi, son shi nake yi. Dogon numfashi mamar tata ta ja. Lallai kuwa yarinya kin ɗauko da laba gammo. Da natsuwarki da iliminki da gatanki ki je ki faɗa soyayya da mugu azzalumi, haba Salsabila. Ke yanzu kin mana adalci kenan? Fi sabilillahi, ki rasa abin da zaki saka mana da shi sai soyayya da ɗan ta'adda. Da sauri ta ɗago a jikin mamar tata, a'a a'a mama, shi ɗin ba azzalumi ba ne, ba mugu ba ne, kawai sharrin shaiɗan ne. Amma na san with time zai daina wannan abun da yake yi. Ni nan zan sauya shi, ina mahaukacin son sama. To na ji, samu wuri ki zauna. Bayan sun zauna ɗin mamar ta ce, to yanzu an binciko miki inda yake ne ko kuwa? Kiran da nake jira kenan, amma har kiran da ya shigo wayar ta ne ma yasa ta gagara ƙarasa magana. Da hanzari ta saka hannuwa ta ɗauki wayar ta yi picking. Bai fi minti 2 ba ta cire wayar a kunnenta, jikinta ya sake wani sanyi fiye da ma da na ɗazun. Lafiya? Me aka ce miki Salsabila? Kamar za ta yi kuka ta ce, ma wai har yanzu babu wani information a kansa. Ma zan tafi Najeriya neman shi da kaina. A ɗan tsoracin ma ta kalle ta. Babu ruwana, idan ma abbanki ya tambaye ni in ce masa kin je ina kenan, bai shafe ni ba, bana goyon bayan ki akan haka. Ma babu wacce ta san ciwon da nake ji irin ki. Ki taimaka min kar in je in rasa kaina. Wallahi alƙawari ne miki, kwana 2 kawai zan yi in dawo. Ko na gan shi ma ko ban gan shi ba ma zan dawo, ba zan zauna ba. Ki yadda da ni ma, Allah na yi miki alƙawari. Dan Allah kin ji? Nisantawa ta yi kafin nan daga bisani ta ce, shikenan, dan Allah ki riƙe mutuncinki. Duk da na san ke ɗin babu ruwanki kuma kina da hankali, dan Allah kar ki bani kunya. Wish you all the best. Cikin jin daɗi Salsabila ta rungumo ma kafin nan ta sake ta da sauri ta ɗauki ‘yar ƙaramar tuloli ta fara haɗa kayayyaki da abubuwan da za ta buƙata. Ita kuma ma na gefe tana kallon ‘yarta cike da tausayin halin da ta faɗa na soyayya da wanda ma bai ma san da ita ba, kuma ma criminal. To wannan kenan. A America bacci suka sha sosai, shi ya riga ta farkawa, yana tashi kuwa toilet ya shiga don yin wanka saboda zafi, yana so zai fita. Ko da ta shiga ta ga ita ɗaya ce a kan gadon, hakan ya sa ta fahimci wanka ya shiga. Wayarsa da hannuwanta ya taɓo a ƙasan filo ne ta fito da shi tana ƙoƙarin buɗewa, sai dai kan bata san menene passport ɗin ba. Hakan ya saka ta yi gwadawa amma duk dai ba daidai ba ne. Ta rinƙa gwadawa amma ba daidai ba. Har yayi saura one attempt, shiru ta yi kamar ma mai tunani, nan ta fara rubutu. Asara Touch. Ai kuwa tana gama sawa ta ga ya buɗe, da sauri sauri ta shiga WhatsApp ɗinsa, sai dai babu halin shiga saboda akwai face lock. ‘Yar tsaki ta ja kafin nan ta shiga gallery ɗinsa. Duk hotunanta ne a ciki tun na lokacin da take ƙarama, shi babu hotonsa a ciki ko guda. Haka ta dinga scrolling har ma ta kai kan abin da take nema, tana buɗe bidiyo da ya jawo musu faɗa. Ta runtse idanuwanta cike da takaici ta fita a wajen bayan ta tabbatar da akwai bidiyo a wayarsa. Yanzu ma dan babu wayarta ne a tare da ita ne da ta tura. Ajiye wayarta ta yi kamar ma bata ɗauka ba. Fitowa yayi daga toilet shi sai tawul ɗaure a ƙugunsa, yana goge ruwan jikinsa da wani ƙarami da ke a hannunsa. Kallo ɗaya kawai ya mata kafin nan ya kalli ƙasan filo da wayar yake a kai. Kawai da ya yi murmushi don ya san ta riga da ta taɓa mishi waya, domin duk yadda ya ajiye abu aka sauya masa gurin zama sai ya gane, kuma ya san abin da take nema a wayar, hakan yasa bai nuna mata ya san ta taɓa mishi waya ba. Har kin tashi? Eh, okay, tashi ki tafi bedroom ɗinki, Zan sauya kaya. Make masa kafaɗa ta yi alamar ba za ta koma ba, don ita yanzu tsoro ma gidan yake bata. Kenan har kanin saka kaya kenan? Come on, tashi ki tafi. Ina buƙatan zan canja kaya. A karo na biyu ta kuma make masa kafaɗa tana girgiza kai alamar ba za ta tafi ba. Jallabiya fara da ke ninke akan kujeran ɗakin ya je ya ɗauka, ya ga abun nata in ba yayi maganin ta ba, ba za ta fice ba. Ko a jikinsa ma ya zo ta gabanta ya tsaya ya cire tawul ɗin da ke ɗaure a ƙugunsa ya yar a ƙasa. Wani irin gigitaccen ƙara ta saka wanda kaf gidan sai da ya amsa. Ta saka hannuwa ta rufe fuskarta da muguwar gudu ta ɗiba ta fice a ɗakinsa, har ma tana buge kanta a ƙofar shiga nata ɗakin. Ƙirjinta ne ya fara bugun tara tara bakwai bakwai. A can ƙuryar gado ta je ta ɗale ta zauna, har time ɗin ma idanuwanta a runtse suke, duk da haka ma tana kallon Hajiya babbarsa a idanuwanta. Da sauri ta buɗe idanuwanta tana haki, tunda take bata taɓa ganin abin da ya tsorata ta irin Hajiya babbarsa ba. Daga zaran ta rufe idanuwanta shi take kallo yana mata gizo, haka ta saka ihu. Gaba ɗaya ta rasa ma natsuwarta. A ɓangaren sa ko a jikinsa ya ci gaba da saka kayansa ya shirya cikin uniform ya bar gidan, dan dama ya san hakan zai yi, shi yasa ma in har ya cire kaya a gabanta ya san za ta gudu, shi yasa ma ya aikata haka. Ta bar ɗakin. Tana daga zaune ta ji tashin motocinsa alamar ya fita. Ita ma wanka ta har time ɗin ma tana jin bugun zuciya, musamman in ta tuna abin da ta gani a idanuwanta. A nan kuma cikin America military headquarters ɗinsu, yana zaune a makekin ofis ɗinsa mai girman gaske da kyau, yana rubuce-rubuce a wasu system da ke a gabansa masu girma. Shigowa Major Mary ta yi ta sanar masa da Amjad yana son ganinsa. Gyaɗa mata kai kawai yayi alamar eh. Yana shigowa ya zauna ya miƙa masa hannuwa suka gaisa. Mutumina, kwana biyu, ashe ka dawo kai da amaryarka, ban sani ba sai last week da ke ina Russia, ban da labari, sai ma da na dawo su dai suke faɗa min cewa ai ga halin da kake ciki. Yes, na dawo. Ya su Ummi? Ya tambaye shi yana dakatawa da abun da yake. Well, duk suna lafiya. Ni fushi nake da kai da har kai aure ma baka faɗa min ba. Ko yanzu sai ka faɗa min ma yaushe zan zo in ci girkin amarya. Ka ji ko? Kana da matsala ba. Daga dawowarka ka fara magana akan wani negative things. Ka faɗi duk abin da zaka faɗi, amma girkin amarya ne dai sai na ci. Ba abin da zai hana ni zuwa in ci girkin amarya. Ehem. LTG, akwai labari fa kan cewa Italian Mafia leader yana a raye. But I don't believe that. Ban amince da haka ba. Under his breath ya ce, "That's what I'm hearing too. But ni na riga da ma na san yana raye, domin harbin da su ya masa, inda in dai ya samu emergency care to fa zai warke, ba za mu ma samu matsala ba, domin ba zai mutu ba. Yanzu wani mataki ka ɗauka kenan akai a tunaninka?" Amjad ya tambaye shi. Ina da hanyoyin da zan bi don gano a duk dajin da ke tare da shi ko kuma a kejin da karen ya ɓuya. Wannan lokacin ba zan sake bashi wani dama har ma ya gudu ba. Jingina kai Amjad ya ce, "To, shi yasa nake ƙaunar ka. So proud of you, sir." Ya miƙe tsaye ya sara mishi, da ke LTG ya fi shi matsayi. Hararan sai kafin ya ci gaba da aikin da yake yi. Shi kuma dariya Amjad ya koma ya yi zaman sa. A ƙasar mu Najeriya kuwa, ƙarfe 12:30 PM, Abbi da Ammi ne zaune a ɗakinsa tana gyara masa kayan cikin wardrobe ɗinsa. Shi kuma yana zaune akan gado yana karanta jarida. Tana ninninke wani babban rigarsa da ke hannunta ta ce, "Ranka ya daɗe, ina da magana." Ajiye jaridar Abbi yayi ya maida hankalinsa akan ta kafin nan ya bata damar ta fara masa magana, sai da ya furta, "Amma in har dai kin san batu ne akan Zuwaira da Salim, kar ki fara, bana buƙatan jinta. Amma in har ba haka ba ne, to shikenan, ina sauraron ki, ki faɗi duk abin da ke a bakin ki." Sauke numfashi ta yi domin dai ko maganar da take so ta masa kenan, sai gashi ma tun ma kafin ma ta fara ya dakatar da ita, baya buƙata ta ce komai. Eh, tabbas akan su ne, amma tun da dai baka so shikenan. Sai magana ta biyu, in ba za ka damu ba. Ina jinki. Ƙarasa ninninke babbar rigar ta yi ta ijiye a wardrobe ɗin, ta dawo kusa da shi ta zauna. Ranka ya daɗe, lokacin na ta ƙurewa, me zai hana kawai dai yaran nan a yi wannan bikin, kowa ma a bashi matarsa kawai. Kaga su ba su san al'adu ba, sai karyawa suke yi. A kira Tajuddin da Asara su ma su dawo gida kawai, na san yanzu ma sun fara daidaita matsalar su. Amma barin su hakan babu daɗi, su ba su samu daman sakewa yadda ya kamata ba, mu kuma ba mu samu daman mu ma muka sake yadda ya kamata, wanda suka tabbatar da cewa yanzu an ba su dama su yi mu'amala da matansu da mazajensu ba. Dan jimantawa Abbi yayi yana nazarin maganar da ta faɗa.
Na fahimci abin da kike nufi, kuma ma ni ma na jima da yin nazarin wannan magana. Gwara kawai dai a yi musu wannan bikin, kowa ma ya je ya huta. Yanzu a shirya nan da sati ɗaya mai zuwa, wanda baya nan ya dawo, wanda kuma yake nan ya san cewar akwai shirin hakan. Murmushin jin daɗi ta ce, "Alhamdulillah, haka nake son ji. Yaushe Abu ɗin su zai dawo ne?" Ɗaukan jaridan sai ya kana ya ce, "Ismail fa ina tunanin fa zai kai nan da ɗan kwanaki 4 kafin nan ya dawo. Amma dai ban sani ba, ban tabbatar ba, amma dai ina da yaƙinin hakan zai yi." Ammi ta ce, "To Allah ya dawo mana da shi lafiya duk lokacin da ya tashi dawowa. Ya Jawan, ni yau ba na so ka tafi aiki, don Allah ka zauna, ka ji?" Jalila ta faɗa tana kuma shigewa cikin jikin shi tana rungumar abinta. Murmushi yana ɗan shafa cikinta da yake flat, ya kalli jikinsa da ya shirya cikin uniform ɗinsa zai fita. "To hajiyata, duk yadda kika ce ai haka za a yi. Dan Allah da gaske to? In dai haka ne kan this whole week kar ka je aiki, ka ji ko? Ka zauna kawai tare da ni, ka ji?" Dariya mai yar sauti yayi, "Anything for you. In dai cewa ma kika in daina zuwa aikin gaba ɗaya ma, to zan iya dainawa, dan ma bana son baby ya nemi daɗin sa ma ya kasance ma bana kusa." Cike da yarinta da ɗan bacci baccin da ke idanuwan ta ce, "Ya Jawan, ni ma haihuwa zan yi? Ni dai fa na fi son baby girl saboda in dinga yi mata kitso, ina yi mata wanka, ina yi mata wasa. Kaga yanzu teddies ɗina duk sun daina burge ni, sai in ji suna wani wari daban-daban haka. Tom, yanzu kaga zan haifi sabon teddy kenan ko?" Dariya ya kuma yi kafin nan ya manna mata light kisses a goshi yana kallon ta. A kullum yana mamakin yadda son ta yake ƙara masa shigan sauri. Ya rasa ta yadda ya fara son yarinyar nan. Shi kawai ji yayi yana matuƙar ƙaunarta. Ga bugu da ƙari tana ɗauke da gudan jininsa a jikinta. "Lila, me yasa yanzu ba kya rigima ke sai ma ba kya rigimar cewa a yi miki waƙa kamun ki bacci? Hmm? Turo baki ta yi sannan ta ce, "To ai ni yanzu haka kawai na ji ma bana so. Na fi son ma in yi bacci na peacefully. Ya Jawan, in na haihu za ka kai ni Katsina? Ko ina son ganin mu? Hmm? Kar ki damu, ba ma sai kin haihu ba, very soon ma zan kai ki mu je mu yi kwana 2 sai mu dawo ko?" Cike da farin ciki ta ce, "Eh." Suna cikin hira gwanin ban sha'awa kwatsam ta fara yunƙurin kuka. Ko da ya tambaye ta sai ce masa ta yi wai ya kai ta gun anti amarya. "To tashi mu je. Ai duk suna falo, ba ma sai kin yi kuka ba, zan kai ki." Haka suna riƙe da hannuwan juna suka shigo falon da Ammi ce a zaune sai anti amarya. Hajiya Babba sai Hajiya Lubabatu sai kuma Ramisa da ta shigo yanzu ta zauna da waya a hannunta tana miƙa wa Hajiya Babba, da alamar ma neman ta ake a wayar domin ta amsa. Suna zama ta kalli anti amarya da shagwababben murya ta ce, "Anti amarya, zan sha fate." Kusan duk dariya suka tuntsire da shi har da Hajiya Babba da ke waya. Ramisa ta ce, "Lallai yarinyar nan baki da matsala. Sai wani ƙiba kike yi? Ga wani manya-manyan kumatunki da kike suke ƙara cika. Yanzu ganin ki yayi wuya sai ma mutum ya yanki tiket ko? Hana rantsuwa ma na kai 2 day ma ban ma sa ki a idanuwa na ba. Ami ta killace ki ta hana ki fita ko? Kina can ma kina huta abunki. Oh, ku kuma kuna can kuna ta rashin ji. Ni yanzu ai na zama babba. Ko Ammi?" Jalila ta faɗa kamar ma za ta yi kuka tana kallon Ammi. Ammi na dariyar shiriri ta su ta ce mata, "Eh Jalila, yanzu ai ke duk kin girme su." Hararanta Ramisa ta yi, "Wallahi baki girme mu ba aha. Abinda muna baki shekara 2 zaki tsaya ki ce wai wai ke ce babba da wani kanki kamar ma drum." Dan wannan maganar da Ramisa ta faɗa kenan kawai sai ga hawaye shar a idanuwan Jalila. Kallon ACP Jawan ta yi da idanuwanta da suke ɗauke da guntun hawaye. Hankali a ɗan tashi ya kalli Ramisa ya ce, "Wallahi Ramisa, kar ki yadda ki samu matata kuka. Ki ji daga maganar ki kin sa ta hawaye. To masu mata," cewar anti amarya tana dariya. Hajiya Lubabatu da take ta dariya tun ɗazun dan ita da drama su burge ta yake. In suna yi sai dai ta yi ta dariya ta ce, "Ai kuwa da gaskiyarsa, ya za ta saka masa mata kuka, ina dalili? Kin ga Ramisa, tashi ki je ki mun sallame ki. Ba ma buƙatar mai sa masa matarsa kuka a nan." Kin tafiya ta yi ta tsaya dariya kawai. Ammi ta ce, "Tashi ki zo yarinya ta, zo ki zauna a nan tunda abun nata haka ne. Insha Allahu ma ba ma sai ta ma sake yin magana da ke ba ma ta kan ma za ta saka ki irin haka, rabu da ita. Aikin girme su kanko ba sa so." Miƙewa ta kusa da ACP Jawan ɗin ta koma kusa da Ammi ta zauna. "Bari Abida ta miki fatin ɗin, kin ji?" "To Ammi." Miƙewa anti amarya ta yi ta nufi kicin da ta samu Fatimi har ma ta ɗaura fatin da ke tun shigowarsu tana jiyo hirarsu yasa ta ɗaura. "Sannu da ƙoƙari Fatima, ai yanzu nake cewa bari ma in zo in yi mata, ashe ma ke har kin ɗaura ma."
Eh wallahi antinsu, kin san masu juna biyu ɗin nan sun fiye ganewa abu mai ɗan tsami tsami. Shi yasa da naji kuna maganar fate ɗin kawai sai na ɗaura. Fitowa ta yi a kicin ɗin ta dawo falo ta zauna, suka ci gaba da hirarsu har ma zuwa lokacin da Fatime ta gama ta kawo mata. Kallon Fatim Ramisa ta ce, "Ayya Fatime, ya rage ni, ni ma zan sha." A masifance Jalil ta ce, "Dalla ba za ki sha ba." An ce wai ta ce a rage mata, ita ma za ta sha. "Dalla ba za ki sha ba, ko ya rage na anjuma na ne." Ehen to a zagwaido sai na sha ɗin. Allah Ramisa ki kiyaye ni, so kike ma ki shanye mana mata abunta ko? Ki je ki dafa naki mana. Kallon ACP John da yi maganar ta yi tana turo baki. Yanzu kenan ya John, mu in abu ya burge mu bara mu sha ba kenan. Kai yarinyar nan da warin fitina kike. Dole ne ma sai kin ci abin da mai ciki ma ta ci. Ku ji min tsiyar tsinantaka fa. Cewar Hajjati da yanzu fitowar ta tana gyaran saƙon lafayarta. Ga jaka da ke sakale a kafaɗarta, alamar fita za ta yi. Su dai Sajiya babba suna jin su basu ce musu komai ba, sai dariya da suke domin abun nata abun dariya. Ammi da kanta take ba ta fatin a baki tana zuba mata shagwaba. Suna yi suna yi, Rajiya Hajjati kuma na jiran Sagar dan shine ma zai kai ta unguwar da za ta je ba direba ba. "Ammi, ni ma in zo ne? Zaki bani ni ma?" ACP John ya faɗa yana dawowa kujerar da suke zaune. Buɗe bakinsa yayi ta saka masa fatin a ciki. Ya tsine fuska yayi jin tsamin da ya masa sallama. Ƙoƙarin fitar da shi yake yi domin ya ji abun yayi tsami. Kul ɗinka. Ai tun da kwaɗayi ya sa ka ce za ka sha, to kuwa sai ka haɗe yauwa. Hakan ya sa babu yadda ya iya, da ƙyar ya samu ya haɗe yana ya tsine fuskarsa tamkar wanda ya saka wani abu mara daɗi a baki. Dariya suka masa. Hajiya Lubabata ta ce, "Kai ma kwaɗayinka iri ɗaya ma da Ashraf. Ai ga ka gobe sai ka kuma cewa za ka sha abun da ma baka san shi ba. Ehen, ai ka ji abun da ka ji ko?" Nan ma dariya aka kuma yi. Kana ya kalle ta sai, "Ai an yi an gama ma wannan. Wannan shine karo na farko kuma na ƙarshe, ba zan ƙara yin kwaɗayin abun da ban san shi ba." Ha da ya fi maka kam. Yau kan ma ba za ka aiki ba ne? Na ga shi da kusan gashi dai ka sa uniform amma baka fita ba. Hajiya babban ta faɗa tana kallon sa. Shi kuma kallon Jalilai da take ta shan fatinta da Ammi ke bata a baki. Eh, sai jibi tukunna. Ke Ramisa, kira min wannan ɗan ƙaniyar in ba zai kai ni ba. Ai ba sai ya bar ni a gantali ba. Shi da ya zauna ya ajiye ni kan me yake nufi da ni? To Hajjati ta faɗa tana miƙewa. Muryoyin Abu Sufyan da Ashman ne yayi musu sallama, duk suna kallon bakin ƙofar da murmushi duk suka amsa sallamar. Abu Sufyan kuwa idanuwansa na akan Jalila da Ammi ke bawa abinci a baki and she was happily eating it. Murmushi yayi ya buɗe mata hannuwa, ai mantawa ta yi da tana da wani abu wai shi ciki. Ai da gudu ta nufi mahaifinta. Da ƙarfi ACP John ya ce mata, "Lila, walk carefully please." Ina ita ko jinsa ma bata yi ba, ta faɗa jikin Abu Sufyan ta rungume shi tana dariya shi ma haka. Ashman girgiza kai kawai yayi ya bar su a gun ya karasa shigowa falo. Sauka idanuwansa suka yi a nan na juna biyu, a tare suka sakar wa junansu tausasan murmushi. Kashe mata ido yayi kafin nan ya samu guri ya zauna, ita ko Ramisa da sauri ta bar falo tana murmushin jin daɗin ganin Ashman da ta yi ba ta yi tsammanin sa yau ba. Saboda ko da safe ma sun yi waya amma bai ce mata za su zo ba. Gaisa da su Ammi Ashman ɗin yayi kafin nan ya ba ACP Jawan hannuwa suka gaisa. Karasowa a falon Abu Sufyan yayi riƙe da hannuwan Jalila take ta zuba masa shagwaba kamar ma wacce ma aka haifa yau haka take. Zama ya suka gaisa cikin mutuntawa suna tambayar sa ya su Murmanatu. Oyoyo daddy, oyoyo daddy, suka jiyo muryar Intisan da ke saukowa daga stairs da gudu. Duk kallonta suka yi har ma ta iso falon, ita ma ta rungumi Abu Sufyan din. Dariya yayi cikin farin ciki da ƙaunar ƴaƴan nasa yace, "I miss you so much, my beautiful girls." A tare suka furta, "We miss you more, daddy." And ina mom, ba tare kuka zo ba ne? No, mom ɗinku na gida, ni da Ashman muka zo. Sai yanzu suka lura da Ashman ɗin. Ibtisan ta ce, "La ya Ashman, oyoyo, we miss you." Galla mata rara ya cikin wasa ya ce, "Dalla can. Sai yanzu ma kuka ganni ne? Ina iya daddy ma kuka sani, ba ku san mutane ba." Dariya Hajiya babba ce ta furta, "A a a a Ashmanu, kar ka ga laifinsu, ka san su ɗin daddy's girl ne. Kuma ma sun ɗan jima ma basu ga daddyn su ba. Ai dole ma su manta da kai." Yana murmushi ya ce, "Hajiya babba, dama can ma haka yaran nan suke, in suna tare da daddy wallahi mantawa suke da kowa, haka shi ma."
ACP Jawan da ya zuba wa Jalila ido don tun shigowar su Abu Sufyan bata ko sake kallon inda ma yake ba. Yace ai ni ma nan shaida ne, tun daga shi ma Lila ta ma manta da ni. Abu Sufyan da yake cike da farin cikin ganin yadda yaransa suka sake, suka ƙara yin kyau, suka yi ƙiba har da ma fresh, kuma ma ga yadda ma ya samu Amina bawa Jalila abinci a baki, ya tabbatar masa da suna samun kyakkyawar kulawa. Hakan yasa ya fasa ƙudirin da ya zo da shi na cewa zai zo ya ɗauke su su tafi. Ai sai an koma ya ma sunan garin Katsina ko ta a bar Maiduguri. Ta duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba. Duk da na san cewa wasu da yawa ba sa son Abu Sufyan a wannan harkar, a haushi yake ba su dan naga kuna faɗa a comment section na YouTube. Duka duka dai zan iya ce muku ku yi haƙuri, komai zai zo ƙarshe. Abu Sufyan dole ya haƙura ya bar ma a mazajensu ‘'ya'yansa, tunda dai ‘'ya'ya shi ubansu ne. Kun ga wannan kan dama an ce wai ba wai mutuwa ake wa kuka ba ko sabo. To idan ita sabo idan tana nan, dole duk lokacin da aka rabu dole sai an ji shi a cikin jiki. Kowa ya san wannan ko? Amma fa ba kowa yake da sabo ba. Saboda haka a kyautata ma zamantakewa domin yana da matuƙar amfani, shi yake kawo sabo da ma shaƙuwa. Duka duka dai a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Ina mai tabbatar muku da cewa tare suke, kar ku ɓata ma kanku lokaci wurin nema. Kawai ku fita sai ku sake shiga.